Abin da Allah ya ce ya hana, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hana, sai wani mutum ya yi dun yana da wata aƙida da sauransu, to ba za a dangana ma aƙidan ba, kai tsaye ya saba ma Allah subhanahu wataala. Yan uwa musulmi, ya kamata mutane su koyi addini da ilimi ne ba da jahilci ba. An ce fas'alu ahla zikri in kuntum ta'lamun. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya aiko shi annabi kuma ya ba shi littafi, shine Alƙur'ani. Alƙur'anin nan akwai abubuwan da Alƙur'ani ya ce halal ne, akwai abubuwan da Ƙur'ani ya haramta, akwai abubuwan da Ƙur'ani ya wajabta a yi haddi ma a kansa, akwai abubuwan da ya wajaba a yi tuba a ciki. Dukkan musulmi wanda ya kabe la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aikin kirki wanda Allah ya ce yayi, in yayi zai samu lada. Aikin da ba na kirki ba, in yayi ba zai samu lada ba. Saboda haka duk mutum na musulunci, musulunci ya haramta shan giya, sai sha giya. Don yana musulmi sai ya ce shi mutumin kirki ne? Ai sunan shi fasiki. Wannan abin bai fitar da shi a musulunci ba, amma sunan shi fasiki, ya yi laifi wanda Allah ya ga dama ya azautar da shi, in ya tuba Allah ya gafarta masa. Hakanan zina, hakanan caca, hakanan shan giya. Ba zai wa a ce dan yana musulmi ya yi waɗannan a ce shi bai yi laifi ba. Ya yi laifi, ba kuma musuluncin ta yi ba, shi ya yi laifin ya yama kansa. To haka nan ba idan mutane akan musulunci gaba ɗaya kenan. To sai muka zo muka samu kanmu da waɗansu fahimta daban-daban a nan duniya. Wasu fahimtansu aƙidan sufawa, su bi malamai waɗanda suke ce a wanke zuciya, a yi ta istighfari, a yi salati, a yi la ilaha illallah. Wasu kuma suna bin aƙidan cewa a'a, to ai abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba bid'a ne, saboda Annabi ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin nar. Suna ganin kamar duk abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, to bai kamata a yi su ba, da irin fahimtansu. Wasu kuma suka zo fahimtansu, a'a, kawai a sahabban ma sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatu wassalam, a sahabban ma abi wani, wani yaki, wani yaki, wani da sauransu. To idan kana bin aƙidan ɗaya daga waɗannan, sai ka aikata wani abu wanda ya saba ma addini, ba zai yi a ce don kana ɗariƙa ka saba ma addini, ko ka sha giya, ko ka yi wani magana mummuna da sauransu, a dangana ma ɗariƙan ba, a dangana maka kai dai wanda kai ɗin ne. Don wala taziru waziratun wizra ukhra. Ɗariƙan nan gaba ɗaya ana yin shi ne da kitabu wa sunna. Ba inda ɗariƙa ce ka saba ma Allah, ba inda ɗariƙa ce kai ƙarya, ba inda ce kai duk abubuwan da Alƙur'ani ya hana, to Alƙur'ani shari'a ya hana. To idan don kana ɗariƙa sai ka aikata wannan, don kana ɗariƙa sai a dangana ma ɗariƙa, kaga wannan ba adalci ba ne. Haka nan misali in kana Izala, Izala ga irin fahimtansu kaza ne kaza, a bi Annabi, a so sahabbai, ayi kaza, ayi kaza, a tsaya ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kana cikin wannan sai ka yi wani abu wanda yake mummuna, sai aka dangana ma Izala, wannan ba daidai ba ne, ba ilimi ba ne. Kai dai da kai ne, kai ne ka dangana ma kanka, ba za a dangana ma kungiyan ko abin da suke karantarwa a kai a ce kai laifi ba, don ko la taziru waziratun wizra ukhra. Hakanan idan ma kana Shi'a ne, akwai abin da Shi'a suke karantarwa, suna da littafansu da kaza da kaza da kaza. Sai mutum ya yi wani abu wanda ya saba ma addinin musulunci, ko don yana Shi'a ya sha giya, ko ya sha zina, ko ya caca da sauransu, ba za a dangana ma wannan abin ba ko mabiyan wannan abin, tunda ba su ce a yi ba, Allah ma bai ce a yi ba. Kai duk abin da Allah ya ce ya hana, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hana, sai wani mutum ya yi dun yana da wata aƙida da sauransu, to ba za a dangana ma aƙidan ba, kai tsaye ya saba ma Allah subhanahu wataala.